Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, oh Nafi Haidar. Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar masoyan ƙwarai. Nafi Haidar, Nafi Haidar ‘yan gata. Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, oh Nafi Haidar. Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar masoyan ƙwarai. Nafi Haidar, Nafi Haidar ‘yan gata. Nafi Haidar, Nafi Haidar.
Shekaru 10 cif babu laulayi, babu ɓari, babu wani alamu da suka nuna a jikinki cewa kin taɓa samun ciki. Amma kin zauna kin miƙe ƙafa a cikin gidan nan. Babu wani yunƙuri da kike yi na ganin kin samu jininki.
Umma, ni a tunanina ai Allah ne mai bada aihuwa ga wanda ya so a lokacin da yake so.
Ban zaci har akwai wani ɗan adam da yake da wata dabara wajen ganin ya samu haihuwa ba.
Yau ga mutuniyar banza. Kina so ki gaya min cewa wato ni jahila ce ko? Shi yasa kike tabbatar da waɗannan maganganun. To ki fito fili man ki gaya min cewa kawai ban san Allah ba.
Ni Umma, wace ni na gaya miki haka? Ni dama ina.
Ki bai mun baki don ubanki. Mutuniyar banza wacce bata san abin da take yi ba. Kin taɓa ganin wanda aka sako da ɗa daga sama? Ko kin taɓa ganin ma'auratan da suna kwance akan gado aka ba su ɗa? Ko mai dukiya sai ya nema ko kuma ya gada. Ke bari in gaya miki, ko ɓarawo sai ya tashi ya nema sannan zai samu. Kuma wallahi, wallahi tallahi idan har baki san me kike ciki ba, zan iya rabuwa da ke har abada. Na riga na daɗe da sanin cewa kin riga kin gama mantawa da mu. Kin ɗauki Haidar shine uwarki, shine ubanki, shine dukkan danginki. Har yanzu baki gama sanin muhimmancin aure ba tukunna.
Ba haka ba ne Umma, don Allah ki yi haƙuri. Umma!
Bayarwa.
Mun tabbata Allah shi yake bayarwa.
Babu mi ban kwana miyo rabo da juna ‘yar uwa. Da rai da rabo a tsakani ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare.
Don Allah, ka yi haƙuri Haidar.
Dakata. Akan me yasa ki bani haƙuri? Kina so ki bani haƙuri ne? Saboda mahaifiyarki tana fushi da ni? Dan har akan haka ne kike ƙoƙarin bani haƙuri. To ko kaɗan ban ji daɗi ba. Saboda kina so ki nuna min cewa ba ita ta haife ni ba kenan ko me? Ba wani abu ne ke min takaici. Yau mahaifiyata tana fushi da ni akan abin da ni bani da iko akan shi. Yau da a ce wani abu ne na dukiya Umma yasa take fushi da ni. Da wallahi sai na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi in ga na samu na kawo mata. Amma maganar ɗa, babu mahalukin da ya sayi ɗa da kuɗin shi ko kuwa ya halicce shi sai Allah wanda babu abin da ya gagare shi. Nafisa ke shaida ce. Babu irin taimako da ba mu nema ba domin mu samu aihuwa. Amma ina abin bai samu ba. Abu ne na lokaci. Idan lokacin bai zo ba, mu ba mu samu matso da shi ba. Kin san irin son da nake miki.
Na sani Haidar. Wallahi na sani, kuma ina bayan ka 100%. In har ina da rabon aihuwa, babu inda zan aihu sai a gidanka. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba Haidar.
Kada ki rabu da ni Nafisa. Rabuwa da ke shine abu mafi muni a cikin rayuwata ta duniya. Kin san irin son da nake miki.
Na sani Haidar. Kuma kai ma ka san ina son ka.
Na sani. Kuma na shaida.
Wallahi laifin ku na gani, Hajiya. Mutumin nan sanda aka yi bincike a kansa, so biyu yana aure, akan rashin haifuwa matan suke rabuwa da shi. Ko kuma sai kuka ɗauki 'yan nan kuka mika masa.
Sansa take yi kamar ta mutu. Kuma kin riga kin san halin mahaifinku tun kafin ya rasu. Duk wanda yarinya ta kawo ta ce shi take so, shi yake bata. Na kawo maganar rashin haihuwar Haidar gaban shi, sai ya yi tsaki bai ce komai ba. Da na sake dawo masa da maganar, sai ya hauni da faɗa da zagi, cewa wai wannan maganar ba ta kai abin da zai yi bincike a kanta ba.
Sai ta ci gaba da zama a haka, tunda haka ta zaɓa, babu ɗa babu jika.
Wallahi ba zan bar ta ba. Ko tana so, ko ba ta so, sai ta rabu da shi.
Ni kuma zan taya ki, duk irin son da take masa, sai sun rabu, ko tana so ko ba ta so, aikin banza aikin wofi. Ina amfanin auren da babu haifuwa? Ai haifuwa shine riba. Riban kenan. Ina amfanin yin komai a duniya in ba riba?
Ni ba haka na fassara ribar aure ba. Samun 'ya'ya ba shi ne na farko a cikin burina na zaman aure ba.
Sai ki faɗa min burin ki ɗin, in har ba samun zuri'a ba. Farin cikinki, ‘ya'ya ne farin cikinki a duniya ba miji ba.
Kin manta da aljanna, Anti Salima? Aljannan nan fa a gidan miji ake samun ta. Ba kya tunanin ta fi dukkan waɗannan abubuwan da kika ambato muhimmanci?
Aikin banza aikin wofi. Ke daga an zo ana miki magana sai ki dinga wa mutane nasiha, sai ka ce kin fi kowa ilimi a duniya. Mata biyu da ya auro kafin ke, dukkansu sun gudu sun bar shi. Kowace babu wanda ta yi shekara 4 a gidansa. Sai ke? Shekara 10 kuke tare da shi, kina masa bauta. Babu wani abin da ya taɓa amfana miki. Na tabbata kuma kina son 'ya'ya, saboda idan kika zo gida irin soyayyar da kike nuna a 'ya'yana.
Ina son 'ya'ya, Anti Salima, tabbas, amma tunda Allah bai ban ba babu yadda na iya.
To ta ya zaki ki nema idan bakin tashi?
Akwai nema da ya wuce yin auren? Ai tunda kuwa na yi auren na tashi nema ke.
Ƙarya kike. Ba kya son haihuwa. Idan da kina son haihuwa, da baki aure juya ba.
Mijina ba juya ba ne, Anti Salima.
Rufe min baki hakan nan. Ina magana kina magana? Banza mara kunya? San da muka nuna miki, shi yasa muka tsaya tsayin daka. Amma kin nuna ba kya jin magana. To tunda ba kya ji, ke mai taurin kai ne. Ki je can ku ci gaba da rayuwa da shi har abada.
Ya kamata fa mu je gaida Umma fa. Mun kwana biyu ba mu tare ba.
Gaskiya ne. Ni kaina ina son zuwa mu je mu gaishe ta. Magana ce kawai da ban yi ba sai ka riga ni. To yanzu yaushe za mu je?
Za mu je kuma? Ai yau kuma yanzu nan ba.
A'a.
Eh, ni abincin da ma ya ishe ni, ya ishe ni. Na ga ke baki da ma niyyar ƙoshi ne kwata-kwata.
Yanzu? To shi kenan wai abinci ya ishe ka. To ai ni kaga gara ni ma ina cin abinci ma fiye da kai. Ni ɗin da nake ci da yawa, kaga ni kan na kai loma ɗaya, kai fa sai ka kai loma 5.
Allah.
Eh mana.
Kuma haka ne ba. Shi yasa na ga na fi ki.
Ina wallahi na fi ka. Kana son dai zuwa wajen Umma Haidar.
Ban je gurin ta gurin wasa ne. Kamar da kika sani ba ni da kowa a duniya sai ita kaɗai. Iyayena gaba ɗaya sun rasu. Yanzu haka daga ni har ke ba mu da wacce ta wuce ta. Duk duniya ita ce uwarmu, ita ce ubanmu.
To amma gani na yi duk sanda ka je wajenta baka samun shimfiɗan fuska. Kullum kuma baka gajiya da zuwa.
A'a, so kike in gaji da zuwa gurin uwata?
Haidar, ba zan taɓa rabuwa da kai ba har abada.
Allah ya bar mu tare da nisa.
Amin.
Umma, kina na abinki?
Kin zo ne?
Ai mu biyu ne.
Assalamu alaikum. Ina wuni?
Lafiya. Ki kika ce ku biyu ne, ai dama na san ku biyu zan gan ku. Ko in ganki ke ke kaɗai ko in gan ku ku biyu. In har aka gan ku ku uku, to sai dai in kishi yayi miki. Je ɗaki, ina son magana da ke.
Haidar.
Sauri. Kar ki ɓata lokaci. Je ki.
Mun zuba miki idanu. Mun baki lokaci mu gani ko za ki fahimci abin da muka fahimta. A da na ɗauka ƙuruciya ce take damunki. Ashe babu wata ƙuruciya. Tun da kin ƙi ki yi hankali, yanzu ya zama tilas mu koya miki hankali.
Ni Umma, me na yi?
Ina so ki san cewa lokaci yayi da ya kamata ki rabu da Haidar.
Rabuwa da Haidar, Umma? Gaskiya Umma, kin zo min da abin da ba zan iya ba. Ta yaya ma zan fara rabuwa da Haidar?
Ba za ki yi ba ne ko kuma baki san yadda za ki yi ba? Idan baki san yadda za ki iya rabuwa da shi ba, ni bari in koya miki yadda za ki yi. Na farko ki fara tambayar takardarki. Idan bai baki ba, ki haɗa shi da Allah. Idan baya ganin girman Allah, to ki haɗa shi da uwar shi da uban shi. Idan baya ganin girman su, ki ci kwalarsa. Idan bai baki takarda ba, ki kai shi kotu. Na tabbatar kotu ta san kina da hujjar da za ta iya raba auren ku da shi. Saboda shi juya ne baya haihuwa, ke kuma haihuwa kike so. Fakat.
Duk ba zan iya wa'annan abubuwan ba da kika lissafo Umma, ba zan iya ɗaya daga ciki ba. Sai dai in shi da kanshi Haidar ya yi muradin kansa na saki na. Abin da kuma na san ba zai iya ba kenan. Ko kuma mutuwa ta zo ta raba ni da shi, wacce ta saba raba kowa da kowa.
Tashi ki fita daga ɗakin nan. Ki fita don ubanki.
Tafi Haidar.
Me ya faru? Me kika mata?
Ki koma can gidan nasa. Ki koma can gidan nasa. Tunda har kin fi son shi fiye da uwarki, kin zaɓe shi fiye da ni. Ki koma.
Me kika yi ne ke?
Kana so ne ka ji abin da ta yi mu? Ta rena ni ne. Ba ta jin magana ta. Kuma ina hange mata arziki, ita tana gudunsa.
Ki haƙuri Umma. Ki haƙuri.
Ku tattara ku tafi gidanku, in ya so kar ku ƙara zuwa gidan nan. Haƙuri na ya je ƙarshe, ran kowa zai iya ɓaci yanzu.
Ke me kika mata?
Ban mata komai ba Haidar. Ta sa ni ne abin da ba zan iya ba ne.
Nafisa, kina da hankali kuwa? Mahaifiyarki ta sa ki abu, ki ce ba za ki iya yi ba? Har akwai wani abu da za ta buƙaci ki, ki gagara yi?
Ba zan iya rabuwa da kai ba Haidar. Wannan shi ne abin da ba zan taɓa iyawa ba a rayuwata. Saboda rabuwa da kai tamkar rasa rayuwata ne.
Ina duba wannan matsalolin ne ta fuska biyu. Ina duba dangantakar da ke tsakaninki da mahaifiyarki. Ina kuma duba matsayin mahaifiya, matsayin uwa. Uwa tana da muhimmanci sosai Da ikon ta saka ki, tana kuma da iko ta hana ki.
Na sani Haidar, amma ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba. Ina so ka sani, ina son ka fiye da son da nake yi wa kaina.
Na sani Nafisa, na shaida haka. Na san kina so.
Mun tabbata Allah shi yake bayarwa.
Babatun mi ban kwana miyo rabo da juna ‘yar uwa. Da rai da rabo a tsakani ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ku ban kwana idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Ku ce ciki ki jira ni. Ita ma kuma ki ce kar ta fito har sai na gama da mijinta. Haidar, zauna, ina da wata muhimmiyar magana. Ina so ka saurare ni da kunnuwa irin na masu hankali, ka kuma fahimci me nake son in gaya maka yanzu.
Ina sauraron ki Umma. Ba zan kuma taɓa raba hankali na biyu ba a duk lokacin da nake magana da ke.
Kai kanka ka sani, kuma duk wanda ya san ka ya san cewa ba za ka taɓa haihuwa ba. Saboda ka auri mata har guda biyu kafin tsautsayi ya kawo tawa 'yar hannu.
Tabbas haka ne. Na auri mata biyu kafin in auri Nafisa. To amma batun cewa ba zan taɓa haihuwa ba, wannan babu mahalukin da ya sani sai Allah da ya halicce ni.
Na ji, amma don girman Allah, don darajar iyayenka, ina so roƙi wata alfarma guda ɗaya a wajenka.
Ina sauraron ki Umma, kuma a shirye nake da in duk wani abu da kika umarce ni da in yi, in ma da arzikina ko da ƙarfina.
Ina so ka saki ƴata. Idan ma wani asiri kai mata da ya sa ta makale maka, ina so ka taimake ta, ka taimake ni ka sake ta.
Ki haƙuri Umma. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ni ba zan iya aikatawa ba. Bakina ba zai taɓa furta saki ga Nafisa ba.
Abin da za ka gaya min kenan?
Duk wani abu da zan faɗa miki baya ga haka, to ƙarya zan miki. Sannan kuma ba na son in furta ƙarya ga mahaifiyata.
Ba ni da wata dangantaka tare da kai. Mugunta ce kawai don ka san baka da wani amfani a wajenta. Don me yasa ba za ka sake ta wani ya aure ta ba?
Saboda ina son ta, ba na son kuma rabuwa da ita. Kamar yadda na san cewa tana so na, tana kuma son zama da ni.
Ko kana so, ko ba ka so, sai ka sake ta. Ko za ka mutu sai ka rabu da ita. Dama can ni ba auren nan nake so ba. Marigayi ne yake hana ni cewa komai a cikin wannan al'amarin. Yanzu ko ya zama ni ce uwarta kuma ni ce ubanta.
Ke kanki kin sani, Umma ta fi son ki akan duk wani 'ya'yanta. Ni na san ta fi son ki a kaina, saboda ke auta ce. Yanzu Umma a duniya bata da buri ta ga jininki. Ba wai jika kawai ba, a'a, tana son ta ga jika daga wajenki.
Anti Salima, to ai jika jika ne. Ke kina da yara biyu, ga anti ta Lagos, ‘ya'yanta uku, yanzu duk waɗannan ba su ishe ta ba.
Kin manta soyayyar da uwa take wa yaranta? Ai ita batta da abin da yake damunta, irin rashin haifuwarki.
Ke Salima.
Na'am, ina zuwa.
Rabu da su na ce ki zo mu tafi.
To kin ga mun zan tafi. Sai ki tunani akan abin da na faɗa miki.
Ni ba ni da wani sauran tunani Anti Salima, ba zan taɓa rabuwa da Haidar. Umma ya na ganki a tsaye ba ki sun zauna ma na ɗan kawo miki ruwa ki sha ba.
Ba zan sha ba. Ba zan sha ruwan gidan naku ba. Kuma ina so sanar miki kwanan nan za ta fita daga cikin ɗaya.
Haba Umma. Umma me ya zafi haka? Haidar. Me ta faɗa min?
Ta umarce ni da in sake ki. Ki haƙuri Nafisa. A karo na farko da Umma ta umarce ni da in yi wani abu na gagara yi, wanda idan duk duniya za su taru, ba zan iya furta saki a gare ki ba.
Nafi Haidar, Nafi Haidar masoyan ƙwarai, Nafi Haidar, Nafi Haidar ‘yan gata, Nafi Haidar, Nafi Haidar.
Yawwa, sanyi ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wayoyo. Yaro na, dama kuna nan har nake cewa daga nan zan je gidan ku in gan ku.
Yaro na, yaro na. Hankaka mai da ɗan wani naka. Kama da wani batawa ne. Duk sanda kike musu sun fi son uwarsu a kanki.
Haba Anti Salima.
Ai gaskiya na gaya miki, idan za ki dage ki haihu, ki dage ki haihu.
Kar ki ji kunyar gaya mata, gaya mata gaskiya komai ɗacinta.
Abin har ya kai za a raba ni da dangina? Ana nema a cusa ƙiyayya tsakanina da 'ya'yana?
Ke ce ba kya son ci gaban dangin, don haka ya zama dole mu cire ki a ciki. Kuma dan na sallama ɗa ɗaya a cikin guda uku har abada ba ni da asara. Saboda kin zaɓi son mijinki fiye da ni.
Hello, Anti Salima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta? Hawan jini? Kuna ina yanzu? Kuna gida? To shi to bari zo same ku a gidan yanzu nan, to ga ni nan. Hello? Ga mana. Hello? Haidar, wallahi dama yanzu na Anti Salima ta kira ni wai mama ne wai hawan jininta ya tashi. Eh, wai tana gida amma. To dama shine nace bara in tambaye ka wai in je gidan. To shikenan, to amma in ka dawo abincinka na kan dani. Ok, to shikenan.
Assalamu alaikum. Umma, Umma ya jikin?
Nafisa.
Na'am.
Mu je falo, zan yi wani magana da ke.
To.
Salma, ba sai kun je ko'ina. Na san maganar da za ku. Ba na so ku je ko'ina. A yi ta a nan ta ƙare.
Umma, an yi sami iya yin wannan magana a wajen ki kuwa? Zai yi ta baki an san da zai iya miki zafi. Kuma ba na so ciwon ki ya sake zuwa.
Ba komai Salma. Nafisa,
Na'am Umma.
Ki sani cewa duk cikin 'ya'yana babu wacce nake so kamar ki. Sai dai kash, haka Allah ya so. Sanadiyar sanda nake miki, ki ja min hawan jini.
Ni Umma.
Ke Nafisa. Likita ya ce na daina yawan tunani saboda zan iya rasa raina a kowane lokaci. Kashi 99 cikin 100 na tunanin da nake yi a kanki ne Nafisa. Ba ni da aikin komai sai tunaninki da yadda rayuwarki take tafiya cikin asara. Ba ɗa, ba jika, babu wani wanda zai kira ki da suna Umma. Amma saboda ƙuruciya, ki kasa fahimtar abin da nake nufi. Kin zaɓi namiji a kaina bayan ni na yi wahala da cikinki har zuwa lokacin haihuwarki. Na ciyar da ke, na shayar da ke, na tufatar da ke, na yi haƙuri da ƙuruciyarki har zuwa lokacin da kika san kanki. Amma kika ɗauki namiji a maimako na, shi da zai iya rabuwa da ke kowane lokaci. Ni ko ko na ce na rabu da ke, wallahi ƙarya nake.
Umma, ki daina kuka. Dan Allah Umma ki daina kuka.
Dole in yi kuka Salma. Baƙin ciki ne yake tunkuɗo hawayena. Abin da nake so za ta yi sanadiyar mutuwa.
Umma dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah Umma ki yi haƙuri. Wallahi zan rabu da shi. Dan Allah Umma kar ki mutu.
Ba zan mutu ba Nafisa. Har sai na gindaya miki sharuɗa. Muddin ba ki rabu da Haidar ina raye ba, ko bayan raina idan kika rabu da shi, ban yafe miki ba har abada.
Dan Allah Umma kar ki faɗa dan Allah. Wallahi zan rabu da shi. Dan Allah kar ki mutu. Wallahi zan rabu da shi ko da kuwa ni zan mutu Umma.
Ba za ki mutu ba Nafisa. Albarka zan yi ta sa miki. Tunda kin kawo min maganin cutar da take damuna. Cutar da dama ke kika yi sanadiyyarta, ba kin zo da maganinta.
Umma ni zan koma gida.
Umma, ina zuwa. Ki taimake mu. Ki sani ba mu da kowa a duniya sai Umma. Duk gatan da namiji zai baki ba na dindindin ba ne, na wuce gadi ne. Akwai lokacin da zai iya rabuwa da ke. Ki yi tunani. Rayuwar Umma da mutuwarta tana hannun Allah, yana hannunki. Don Allah ki daure ki mata abin da take so ko za ta rayu. Ki taimake mu. Ki sani cewa mun rasa Abba, kuma bai kamata mu rasa Umma sanadiyar ki ba. Kuma ba na so tsinuwa ya shiga tsakaninku da ita.
محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله، محمد محمد يا رسول
Hajiya, na ji wanki tana ringi.
Ina ji.
الله، يا.
Hajiya, canjin ki fa. Hajiya, canjin ki fa.
Na kira ki a waya ba ki ɗauka ba. Yanzu kuma kin shigo kina kuka. Babu abin da zuciyata take raya min sai abu ɗaya. Dan Allah ki musa abin da zuciyata take faɗa min. Kada ki ce min Umma ta rasu.
Umma bata mutu ba, Haidar.
Nafisa Haidar ga ku a tare ba batun
Alhamdulillah. Yanzu na samu nutsuwa. Me ya faru?
Haidar, ina roƙonka da ka yi min wata alfarma mai nauyi. Ina roƙonka don Allah ka yi min ita. Wannan shine karo na farko da na zo neman alfarma a wajenka.
Ba na tunanin akwai wani lokaci da za a zo da za ki buƙaci in yi wani abu in gagara yi har idan ina da halin yin.
Haidar, ina so ka sake ni.
Nafisa, in sake ki?
Ƙwarai kuwa, don Allah Haidar, ka sake ni. Ka taimake ni ka sake ni.
Nafisa Haidar ga ku a tare ba batun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba. Cikin damina ko rani idaniya ba ta raini. Ka duba girman manzon Allah mu yafa juna ka ji ɗan uwa. Nafisa Haidar ga ku a tare ba batun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Haidar, Haidar, ina so ka sake ni, ina so ka sake ni. Don Allah Haidar, don Allah ka sake ni, ka sake ni. Ka taimake ni ka sake ni, ka sake ni.
Ga takarda. Na saki ki saki ɗaya.
Na gode Haidar. Haidar, wallahi ba.
Dakata. Ba sai kin ɓata bakin ki ba. Na san ko menene kike son faɗa. Na sani cewa ba laifin ki ba. Tilasta miki aka yi. Dan na tabbata wannan kukan da kike yi na rabuwa da ni. Rashin lafiyar da Umma take yi. Wataƙila na kasantuwar mu tare ne. Na sani kuma ba ta da wani buri a duniya da ya wuce na rabuwar mu da ke. To ba ki samu ki je ki wani auren. Wataƙila ko za ta samu jikanta ta ɓangaren ki. Babu shakka na soyayya ce Umma take miki. Amma ina so ki sani, na yi aure na ga ƙarshe ki. Ba zan sake iya zama tare da wata mace ba tun da har na rabu da ke. Amma ina so ki sani, na san ki. Ba zan taɓa da iya san ki ba har abada.
Haidar, Umma za ta rayu in har muka rabu. Amma ina so ka sani, ni zan mutu.
Ba za ki mutu ba. Insha Allah ba za ki mutu ba, Nafisa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Umma, na ta miki da abin da kike so. Ga takardar saki a hannuna.
Nafisa, ya ki taho ɗata, taho kusa da ni, taho ki zauna. Lallai kin haifi Nafisa.
Muga?
Zan yi matuƙar alfahari da ke. Tunda har za ki iya rasa abin da kike so don ki ceci ran mahaifiyarki. Ba zan taɓa mantawa da soyayyar da kika nuna min ba har abada. Allah ya miki albarka.
Saki ɗaya?
Ɗayan ma ya isa, ba sai ya yi biyu ko uku ba. Ɗayan ma ya raba shi da ita har abada. Kuma na tabbatar ba za ki taɓa sha'awar komawa gidansa ba. Allah ya miki albarka.
Ba zan iya rabuwa da kai ba Haidar. Wannan shine abin da ba zan taɓa iyawa ba a rayuwata. Saboda rabuwa da kai Tamkar rasa rayuwata ne. Amma ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba. Ina so ka sani, ina son ka fiye da son da nake yi wa kai.
Akan me yasa ki bani haƙuri? Kina so ki bani haƙuri ne? Saboda mahaifiyarki tana fushi da ni? Dan har akan haka ne kike ƙoƙarin bani haƙuri. To ko kaɗan ban ji daɗi ba. Saboda kina so ki nuna min cewa ba ita ta haife ni ba kenan ko me? Ba wani abu ne ke min takaici. Yau mahaifiyata tana fushi da ni akan abin da ni bani da iko akan shi. Yau da a ce wani abu ne na dukiya Umma yasa take fushi da ni. Da wallahi sai na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi in ga na samu na kawo mata. Amma maganar ɗa, babu mahalukin da ya sayi ɗa da kuɗin shi ko ya halicce shi sai Allah wanda babu abin da ya gagare shi.
Yana son ki, Umma. Haidar tamkar mahaifiya ya ɗauke ki. Ban san me dalilin ki na ƙinsa ba.
Yaya sajiyar taka kalau dai ko?
Suna nan ƙalau Hajiya, sun ce a gaishe ki.
Mun gode Kabiru. Kuma mun yi magana da ita Hajiya. Kuma mu daga ɓangarenmu mun yarda. Mun amince da abin da muka zartar. Amma abin da nake so ka sani shi ne, babu lallai babu tilas. Idan har Nafisa bata kwanta maka a rai ba, to kar kunyar Hajiya ko ni ya sa ka aure ta ba tare da amincewar zuciyarka ba.
Hajiya, duk wannan ba wani abu ba ne. Ai na riga na ga hotonta. Kuma duk halayenta sun mun. Kuma na amince da abin da na ji kuma idona ya gane mu. Hasali ma ban zo nan gidan ba sai da na tabbatar ina son ta.
To an faɗa maka ta taɓa aure ko?
Duk an gaya min labarin ta, Hajiya.
Alhamdulillah. Haka nake so.
Na gode Hajiya.
Da ni a tsari na ba na son ɓoye-ɓoye, na fi son gaskiya da gaskiya.
Gaskiya ne.
Bari in turo maka ita.
To shikenan. Kai. Masha Allah. Allah ya halitta a gurin nan. Irin matar da zuciyata take so. To wannan ina ruwana da kin taɓa yin aure? Bayan na samu labarin ma mijin naki ƙawance ku kai da shi. An ce mijin naki ba namiji ba ne. 100% na amince ina son ki wallahi.
Yana can yanzu a falo yana jiran ki. Kuma kin san na gaya miki irin dangantakar da ke tsakanina da mahaifiyarsa. Ba ni da wata ƙawa tamkarta. Amma hakan baya nufin cewa ki aure shi don wannan alaƙar da take tsakaninmu. Ina so ki auri wanda zuciyarki take so ne kawai.
Ya yi min Umma, zan aure shi. Ba na buƙatar ganinsa. Ba zan taɓa ƙin wanda kika yi wa jagora wajen neman aure na ba.
Kin yi saurin yanke hukunci tun baki gan shi ba.
Ba komai Umma, ya yi.
Na gode da wannan karar da kika yi min. Allah ya miki albarka.
Amin. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Sannu da zuwa. Ya hanya?
Hanya lafiya kalau Nafisa. Ina fata Hajiya ta miki magana.